Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, isan yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 251. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwan da suka faru a cikin yaƙin wato Hezbollah da Isra'ila, musamman mummunan hari da Hezbollah suka kai na jerin gwanon jirage marasa matuƙa na ƙunar baƙin wake akan babbar hedikwatar tsaro ta Isra'ila da kuma ma'aikatan tsaron Isra'ila da ke Tel Aviv. A yau Isra'ila ta sha ruwan wuta na jirage marasa matuƙa da ainihin rokoki akan cibiyoyi da dama da suka haɗa da cibiyoyin tsaro, cibiyoyi na sadarwa da sauran muhimman gurare na kimiyya da fasaha waɗanda wato Hezbollah suka kai hari akan biranen Isra'ila. Isra'ila ta haɗu da tashin hankali har sai da ta kai ga wasu daga cikin mahukuntan Isra'ila suna nuna wato rashin yardarsu da salon siyasar Isra'ila, cewa ana kullum Hezbollah suna harba jirage marasa matuƙa akan biranensu, ana musu ɓanna, amma Isra'ila tana ɓoyewa. Inda wani daga cikin wato jagorori na ƙasar ya fito ya nuna ba za su lamunci kullum suna kwana cikin wato ƙarar rokokin Hezbollah da suke wucewa ta saman gidajensu ba da jiragensu marasa matuƙa, yadda wani lokacin suke faɗa kan wasunsu, kuma Isra'ila ta fito tana faɗin akasin haka, ba su yadda ba. A taƙaice dai abin yayi zafi. Za mu ji abubuwan ban mamaki na wato irin nasarar da Hezbollah suka samu akan wato Isra'ila a cikin wannan yaƙi. Haka zalika za mu ƙarfafa abin da muke faɗi da wasu 'yan bidiyoyi da suka haɗa da nasarorin Hezbollah da nasarorin Falasɗinawa a Gaza. Yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa na ƙara ɗaukar zafi, duk da cewa hankali ya karkata ga cewa yaƙin zai zo ƙarshe bayan da aka ce Donald Trump shine ya lashe zaɓen ƙasar Amurka. Me yasa hankalin mutane ya raja'a ga hakan? Saboda ƙasar Isra'ila tana da nata tanadin, amma kuma gaba ɗaya tanadinta kusan 90 cikin 100 ƙarfafa ƙasashen Turai ne wanda Amurka ke jagoranta. Ana ganin cewa Trump ba zai da ya jefa tattalin arzikin Amurka a cikin gararin yaƙi na Gabas ta Tsakiya ba, kamar yadda Biden ya yi. Haka zalika Trump yana da wasu daga cikin abokai, ko mu ce wasu daga cikin shugabanni na Gabas ta Tsakiya waɗanda abokai ne a nashi lokacin da ya gwamnati sun yi kyakkyawar alaƙa da juna. Haka zalika alaƙarsa da Saudiya tana da ƙarfi, ta fi kyau sama da alaƙar Biden da Saudiya. Kamar yadda alaƙarsa da Putin na Rasha ta fi kyau sama da alaƙar Trump wato Biden da waɗannan yankuna gaba ɗaya da muka ambata muku. A taƙaice dai an fi sa ran cewa Trump zai kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya sama da Biden. Duk da shi ma ya yi abubuwan da ya yi, amma abubuwansa ba su yi tsanani sun yi muni irin wanda Biden ya na shishigi a cikin wannan yaƙi wajen bawa Isra'ila wato tallafi ta hanyar kwashe tattalin arzikin Amurka da ma wasu ƙasashen da ke mara mata baya wajen jefa duniya a cikin yaƙi ba. To amma yaƙin fa ƙara ɗaukar zafi yake, madadin ya ƙasa wutar yaƙin ƙara ruruwa take. Musamman bayan da Hezbollah ta tsananta kai hare-hare a kudancin Lebanon. Ta rushe gine-gine, ta kashe mata, ta kashe yara, tana ci gaba da yin kisan kiyashi a Gaza. Har a yau ɗin nan bata fasa yin abin da take na ta'addanci ba. Sai dai dakarun Hezbollah sun lashe takobin dakatar da Isra'ila da ƙarfin soji. Ba sa jiran Trump ya zo ya ce zai dakatar da su, kamar da Na'im Qasim ya faɗa a cikin wani sako wanda muka gabatar muku da shi. A cewarsa, mu ne nan da ƙarfin soji za mu dakatar da Isra'ila daga abin da take yi na kisan kiyashi. Ba shakka Hezbollah suna laƙanawa Isra'ila darasi a cikin wannan yaƙin ta fuskoki da dama. A yau ɗin nan wasu manyan birane na Isra'ila da suka haɗa da Tel Aviv, yankin Afifin, birnin Haifa, duka waɗannan birane da wasu su ma sun sha wutar rokoki da jirage marasa matuƙa. Na san cewa hankalinku ya fi karkata tare da zaƙuwa ga san jin bayanin harin da Hezbollah suka kai akan ma'aikatan tsaron Isra'ila. Kuma wannan shine abin da zai faru yanzu. Sai dai gabanin haka bari mu bayani game da wasu maganganu da kafafen yaɗa labaran Hezbollah suka nakalto da kafafen yaɗa labaran Isra'ila na gajiyawa da aka ji daga wasu kafafen yaɗa labaran Isra'ila da suke nuna cewa Isra'ila fa a yaƙin nan ba nasara, suke nuna cewa Hezbollah kamar sun fi ƙarfin su. Dakarun Hezbollah sun wallafa a shafukansu, kamar da na gani a da yawa daga cikin kafafen yaɗa labaran su nakalto abin inda suka yi musu sitika suka buga su, wanda Isra'ila bata karyata hakan ba. Kuma Hezbollah zai wuya ka ji sun faɗa abin da Isra'ila ta fito ta karyata, sai dai kawai wani abin da za a iya faɗi bisa zato su so su ce ba haka ba ne, amma su ƙirƙiri ƙarya abu ne mai matuƙar wahala, kasancewa suna gina yaƙin su ne akan tsari na addinin musulunci. Alhamdulillah. Daga cikin abubuwan da suka nakalto, sun nakalto kai tsaye daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila.
Cewa a wannan yaƙin Hezbollah sun fi ƙarfinmu. Wannan magana ce da suka nakalto da kafafen yaɗa labaran Isra'ila. A wannan yaƙin Hezbollah sun fi ƙarfinmu, domin yanzu mun dawo kawai ƙoƙarin kare kai muke, muna ƙoƙarin dawo da baya ne mu gyara tattalin arziki tare da halin zamantakewa. Wannan magana ce da aka nakalto da kafafen yaɗa labaran Isra'ila ba tare da an jingina ta ga wani mutum. Shin 'yan jaridar su ne suka faɗa ko wani ne daga cikin manyan ƙasar ya faɗi? Almuhim dai kafafen yaɗa labaran Isra'ila su ne suka faɗi wannan magana, sai Hezbollah suka nakalto ta. Na biyu, sun nakalto cewa kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun ce tabbas yau da gobe nasarorin Isra'ila ƙasa suke ƙara yi, yayin da nasarorin Hezbollah suke ƙara ɗagawa daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila. Kuma dai Hezbollah ɗin sun nakalto da kafafen yaɗa labaran Isra'ila suke cewa Hezbollah za su iya harba sama da rokoki 200 a kowace rana kan Isra'ila. Duka waɗannan maganganu ne da aka nakalto daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila da suke nuna cewa Isra'ila sun tsorata da ainihin Hezbollah a cikin wannan yanki. Haka zalika daga cikin irin waɗannan maganganu da aka nakalto daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila, sun nakalto cewa shugaban wato majalisar sasanta ta Isra'ila mai suna Merom Hagalil ya nuna gajiya wasu game da abin da yake faruwa na ɓoye-ɓoyen Isra'ila game da musibin da ƙasashen suke a biranen suke ciki. Yake cewa muna kwana cikin dare, mu kwana cikin wato jin ƙarar rokoki da jirage marasa matuƙa na makamai da makamai masu linzami na Hezbollah waɗanda suke harbuwa kan garuruwan mu. Muna farka daga bacci, mu koma bacci, sai rokokin su tashe mu daga bacci. Haka muke kwana, daga mun ɗan fara bacci ya fara fuskan mu, sai ƙarar rokokin Hezbollah su zo su tashe mu. Wannan shine abin da suka ce suna ji a cewarsa sama da shekara ɗaya. Sama da shekara ɗaya mazauna wannan yanki, garin da yake magana kenan, ko mu ce garuruwan da ke magana ta inda Hezbollah suke harba rokokin, yake cewa mutanen wannan yanki kwata-kwata ba za su iya jurewa ba. Ba za su iya jure suna ganin abin da suke gani kuma Isra'ila na ɓoyewa tana faɗin akasin haka ba. Duka waɗannan suna cikin maganganu waɗanda suke nuna cewa fa Isra'ila tana cikin matsala da shaidawar 'yan ƙasarta, amma Benjamin Netanyahu saboda kifaɗi ya ƙi bayyana haka. Abin da ake nakalto muku a kafafen yaɗa labarai shine irin kisan kiyashin da Isra'ila take yi a Lebanon da Gaza. Amma Tel Aviv da sauran biranen Isra'ila na cikin matsala. Akwai biranen da gine-gine suka rushe kamar da za mu ji a yanzu. Kamar yadda muke ganin Hezbollah sukan harba rokoki, wasu Isra'ila matafiya a hanya su yanke jiki su faɗi. Su faffaɗi yayin da wasu ake kashe su, wasu a raunata. Zan saka muku wani bidiyo a gurbin da ya nuna wani Bayahude bayan an harba rokoki suka wato ko shi ɗaya ne ko shi da wasunsu, amma shi ne fitowa fili ya yanke jiki ya faɗi ya ƙanƙame ƙasa a tsorace. Duka waɗannan suna cikin matsalolin da suke samu. Banda waɗanda suke mutuwa kullum, banda waɗanda ake raunata, waɗanda suke gudun hijira suke tserewa, sai dai Isra'ila tana ɓoyewa. Bari mu ji abubuwan da suke faruwa. Kai hari kai tsaye akan wato ma'aikatar tsaron Isra'ila ya ɗauki hankali. Dole ne mutane za su so su ji haƙiƙanin abin da ya faru a wajen. Sai dai bayanan da suka fito a gurin an yi wasu sosai, sun fito ne kamar a ƙuntace, ba a fito da wasu bayanai muhimmai waɗanda suke nuni da abubuwan da suka faru kai tsaye ba. Amma dai Hezbollah sun sanar da wato kai wannan hari ba da jimawa ba a yau ɗin nan. Haka zalika sun sanar da kai hari akan cibiyar leƙen asiri ta sojojin Isra'ila, kamar da za mu ji bayani filla-filla a yanzu. Dakarun Hezbollah sun faɗa a kafafen yaɗa labaran su cewa a karo na farko mun kai hari akan hedikwatar tsaro da ma'aikatar tsaron Isra'ila da ke Tel Aviv. Sun ambaci wasu nau'ika na cibiyoyin tsaro na Isra'ila, wato sashe-sashe da suka kai hari a cikin wannan birni. Sun ce sun kai harin ne da jerin gwanon jirage marasa matuƙa, wato masu ƙunar baƙin wake. Sun ce kuma harin ya yi nasara. Wannan shine abin da suka sanar a dunkule, kuma tuni masu fashin baƙi sun fara tsokaci akan wannan hari. Duk da cewa ba su yi wani bayani game da cewa hakan ya nasara ko bai ba, saboda Isra'ila bai zama dole ta fitar da bayani game da hakan ba. To amma daidai da abin da Ilyasu Hanna mai ainihin wato fashin baki a shafin Al Jazeera ya faɗa, wannan nasara ce gagaruma, kuma wannan shine manufar, shine saƙon da wato su Hezbollah suke su isar, wato shine su tabbatar da raunin tsaron Isra'ila na sararin samaniya. A cewarsa kai hari akan wato wannan sansani da suka kira da suna Kirya, wannan shine wato ma'aikatar tsaro ta Isra'ila suka hari da sansanin soji da wasu ɓangarori na tsaro. A cewar sa kai hari kan waɗannan cibiyoyi a Tel Aviv kamar kai hari ne akan Pentagon. Ba shakka wannan ba ƙaramar nasara ba ce Hezbollah suka samu, ko ba ƙaramar matsala ba ce ga Isra'ila. Kamar da Ilyasu Hanna ɗin ya nuna cewa a halin da ake ciki kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun tabbatar da cewa Benjamin Netanyahu ya daina rayuwa kan tudu. Netanyahu ya koma wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya koma rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, ma'ana yanda yake ikirarin Hamas na ɓoye-ɓoye a gidan ƙasa, to shi ma Netanyahu a yanzu yana rayuwa ne a cikin gidan ƙasa.
A cikin Tel Aviv an samar da guri mai tsaro tare da sojoji da ke gurin da dukkan wani tsaro da aka tanada. To a cikin gidan Netanyahu inda yake ba yana rayuwa ne akan tudu ba, a'a, an yi ƙofa da ya ɓalle zuwa gidan ƙasa, a nan yake rayuwa saboda tsaro. Ba shakka wannan gajiyawa ce, kuma ya kamar a ce abin kunya ne ga ƙasa irin ƙasar da ake ganin za ta iya yaƙar duniya ta fi ƙarfin kowa, a ce ƙungiyoyi suna sa ta a cikin wannan barazana haka. Ba fa yaƙi take da wata ƙasa ba a yanzu, suna yaƙi ne da ƙungiyar Hamas daga cikin Falasɗinawa da Hezbollah daga cikin Labanawa. Ba shakka wannan ko da ba a ce hakan ya yi ba nasara ce, sai dai kuma bayanai watakila suna tafe game da ɓannar da hakan yi. Bayan wannan akwai wasu hare-haren da suka sanar suna da yawan gaske. A yau 13 ga wata sun sanar da kai hare-haren da ba zan iya kalailace muku su ba. Suna da yawan gaske, kamar da daga ɓangaren Falasɗinawa an kai su ma wasu hare-haren masu yawa masu muhimmanci na kwanton ɓauna akan sojoji. To ma bari mu taƙaito muku wasu daga cikin waɗannan hare-hare. A yau 13 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, dakarun Hezbollah sun sanar da cewa domin taimakon al'ummar Falasɗinawa da ake zalunta, domin taimakon al'ummar Falasɗinawa da ake zalunta a zirin Gaza da ba da kariya ga Lebanon da al'ummarta, 'yan gwagwarmaya sun kai hari da misalin ƙarfe 2:45 na yamma. Dakarun Hezbollah sun kai hari da ayarin jirage marasa matuƙa na ƙunar baƙin wake a kan sansanin Amos, sansanin sufuri a yankin arewacin Isra'ila. Haka zalika sun kai hari a kan cibiyar shirye-shiryen fasaha wacce take da nisan kilomita 55 daga iyakar Lebanon, daga wato Lebanon da Palestine. Wannan waje yana yammacin Afula kamar da suka faɗi, kuma harin ya yi nasara. Ba shakka wannan harin ya yi kama da harin da aka yi akan Kiriya da ke Tel Aviv, ya yi kama da harin da aka yi akan cibiyar soji ko cibiyar tsaro ko cibiyar shirya yaƙi ta Isra'ila. Ya yi kama matuƙa, shi ma hari ne wanda dole zai zo da ɓanna akan kadarori da dukiyoyi da ma sojoji, wataƙila ma da fararen hula na Isra'ila, sai dai Isra'ila ɗin tana ɓoyewa. Za mu saka muku wasu 'yan bidiyoyi waɗanda za su nuna muku irin abin da muke faɗi daga abin da Hezbollah suka iya samu daga kyamarori na wato Isra'ila da suka ɗauka da waɗanda suka ɗauka a gurin da yake a kudancin Lebanon. Za mu kawo muku wasu a ciki, wala Allah in mun samu dama za mu samu muku su duka a cikin group a iya waɗanda muka samu. Saboda bidiyoyin suna da yawa, wani abu ma ba za ka san ya faru ba. Haka zalika dakarun Hezbollah sun sanar da cewa sun kai hari da misalin ƙarfe 5 na safe, wato da asuba, inda suka kai hari akan kudancin Marunin Ra'as ta hanyar yin ruwan rokoki. Haka zalika sun nakalto da kafafen yaɗa labaran Isra'ila cewa an ga wani gini ya rushe kai tsaye, ginin ya rushe bayan Hezbollah da suka harba masa rokoki, wanda take a nan sojojin ceto na Isra'ila suka ruga wannan waje domin kai ɗauki. Kuma ba dai dakarun Hezbollah sun nakalto da kafafen yaɗa labaran Isra'ila cewa wani gini ya rushe da sojojin Isra'ila mutum bakwai bayan da Hezbollah suka harbi wannan gini, kuma waɗannan sojoji gaba ɗaya sun shiga barzahu. Wannan ya faru ne a kudancin Lebanon yayin gumurzu a yau Laraba ɗin nan. Haka zalika dakarun Hezbollah sun sanar da cewa bisa gargaɗin da Hezbollah suka yi ga wasu garuruwa ɗaya guda 20 da wato biyar waɗanda Isra'ila suka mamaye, wanda tun a baya mun yi shirya akan gargaɗin da suka yi na cewa mutanen wannan yankuna su tashi, za su fara aikin soja a gun irin abin da Isra'ila take wa Falastinawa. Su ma Hezbollah sun gargaɗi mutanen yankin. Yanda wasu suka ji magana suka tashi, wasu kuma suka kunnen ƙashi suka ci gaba da zama, kuma hararen Hezbollah ya ritsa da su, wanda aka yi bai ga asarar rayuka tare da raunata wasu. Ƙarshe wasu suka ci gaba da yin gudun hijira zuwa yanzu, wanda muka ji adadi na mutanen waɗannan yankuna mai yawa ya yi gudun hijira, sama da mutum miliyan 1 sun tashi daga wani gari wanda muka shirya a kai a baya. To wannan garin da muka faɗa wancan yana ɗaya daga cikin waɗannan garuruwa. To bisa wannan gargaɗi ne suka sanar da cewa sun kai hari akan garin Kifar Paradim ta hanyar yin ruwan rokoki. Sun gargaɗi mutanen, su sun riga sun yanke uzuri, sun yanke hanzari, sun sanar da mutanen garin, su ne basu ji. Haka zalika Hezbollah sun sanar da cewa sun kai hari akan hedikwatar tsaro ta Isra'ila da ke Glilot, wacce cibiya ce ta leƙen asiri ta sojojin Isra'ila, wacce take da nisan kilomita 110 daga kan iyakar Lebanon, inda suka ce sun yi rokoki akan wannan cibiya ta hanyar wato harba musu rokoki na zamani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun bayanai da muka takaito. In ban da haka bayanan suna da yawa. Nasarorin da suka sanar sun samu a yau ba kaɗan ba ne, yau 13 ga wata. Wanda yake so yana iya bibiyar kafafen yaɗa labaransu, zai ga abubuwan ban mamaki. Amma dai hari mai girma, mafi girma shine kai hari akan ma'aikatar tsaro, wanda aka siffanta shi da daidai da kai hari akan Pentagon. Ba shakka wannan ba karamar nasara bace, ba kuma ƙarshen karya lagon Isra'ila bane. Haka zalika abin da muka ambata muku a baya na sabon bayani da ya bayyana na wato makomar Netanyahu cewa yana ɓoye-ɓoye a gidan ƙasa, yana ɗaya daga cikin mafiya girman abubuwa da suka ɗauki hankali a cikin waɗannan rahotanni da suka fito a yau. Ba tare da ɓata lokaci wurin saka muku wasu 'yan bidiyoyi wanda za su nuna irin wato nasarorin da aka samu.
Muna ba ku haƙuri, sauran bidiyon da muka yi muku alƙawari ba za su samu ba saboda wasu matsaloli da muka fuskanta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.